Abin da wannan yake nuna mana cewa Allah ne ya halicce mu don ya mana rahama, sai so mana da shari'a. To duk abin da zaka yi, ko menene, ya zama zaka yi aiki da shari'a, kuma kar ka yadda ka kauce wa ilimi. Duk abin da zaka yi, ilimi zaka yi, saboda in ka kauce wa ilimi to zaka yi jahilci ko kai san zuciya. Muna gane ha? Zaka yi jahilci ko kai san zuciya, girman ka zai zube a gurin al'umma. Yanzu kamar wani malami da gani, shi yana so ya wa ahli sunna raddi, amma sai ke ƙoƙarin ya ce la ilaha illallah ba ta da sharuɗa, ba ta da abin da yake warware ta. A wannan jahilci ne, jahilci ne ko son zuciya, ko dai bai sani ba, ko kuma ya sani ya kauce dan kawai ya bakanta wasu rai. Ko ba za ka bakanta kowa rai ba, domin addini kai kanka ka cuta. Na farko dai, kalmar shahada ma'anarta ta kai tsaye, in ka ce babu abin bautatawa sai Allah, to baka cika ma'anarta ba. Sai dai ka ce babu abin bautatawa bisa cancanta sai Allah. Ma'ana kenan duk wanda aka bautata bai cancanta ba. Ko babu abin bautatawa bisa gaskiya sai Allah, ashe duk wanda aka bautatawa kuma bayan Allah akan ƙarya aka bautata masa. Sai malamai suka ce tana da rukuni guda biyu. Rukuni na farko shine annafiyu, rukuni na biyu shine al-ithbatu. Idan ka ce la ilaha, wannan la din nafiya ce lil jinsi. In ka ce ba wani, ka ce ba wani abun bauta, duk wani abun bauta ka kore shi, ma'ana shi ba abun bauta ba ne. Illallah, sai Allah, ka zo da rukuni na biyu. To wannan su ne rukunanta. To ita wannan kalmar shahadar ba za ta amfane ka ba sai ka cika sharuɗa guda shida. Kuma dukkan wannan sharuɗa guda shida, ko dai aya alƙur'ani ce malamai suka kafa hujja da ita, ko kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wancan ya ce wa bi shurutin sab'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat, fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad, fadri ma aqul, was sidq wal ikhlas wal mahabba wal faq wafaqaka Allahu lima ahabba. Ka guda bakwai. Na farko, sharadinta na farko, sai ka san ma'anarta. Tana da sharadi, dan Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai wanda ya shaida da kalmar gaskiya, sannan kuma ya san me ta kunsa. Shi yasa farko sai Allah ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah. Sai ka san me take nufi. Kafiran Makka da yake sun san me kalmar la ilaha illallah take nufi, manzo Allah yana ce musu la ilaha illallah, sai suka ce aja'ala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yana so ya maida abun bauta ƙwaya ɗaya, to wannan abun mamaki ne. Kaga sun fahimta. To sai yaqini. Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Ashe imanin ka sai ya zama babu shakka a ciki, kalmar shahada ka sai ya zama babu shakka a ciki. Me yake so ka samu? Shine yaqini. Shi sa ingantaccen hadisi cikin Bukhari, manzo Allah ya ce da wani sahabi cewa duk wanda ka gani, mallakaita wara'a hadha al-ha'it, duk wanda ka gani a bayan wannan katangar, yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma annabi manzon Allah ne, mustaiqinan biha, yana mai yaqini da ita, wa bashirhu bil janna, kamar bushara da aljanna. Ingantaccen hadisi. Kaga mun samu al-ilmu wal yaqinu wal qabulu. Sai ka karɓi duk abin da la ilaha illallah, sai ka karɓe ta, sai ka karɓi abin da ta zo da shi. Shi sa abin da Allah ya sa ya kira kafare kafare raddin wannan kalmar suka don kai sai ka karɓe ta da abin da ta zo da shi. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kaga al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyad, sai ka mika mata wuya. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Da haka duk wanda ya mika wuyansa zuwa ga Allah, muna gane ha, wato yana mai kyautatawa, to wannan yayi riko da igiya mai kwari. Al-urwatul wuthqa suna ne daga cikin sunayen la ilaha illallah. Al-ilmu wal yaqinu wal qabul wal inqiyadu, fadri ma aqulu, sai wasidu. Manzo Allah ce duk wanda ya shaida da kalmar la ilaha da gaskiya a cikin zuciyarsa zai shiga aljanna. Sai wal ikhlas, ka faɗa dan Allah. Manzo Allah sai sama ce man qala la ilaha illallah yaftagi bidhalika wajha Allah, duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai neman yarda da wannan, ba shine ikhlasi ba, ya ce zai shiga aljanna.
Sai soyayya, sai ka gina soyayya akan la ilaha illallah. Wannan ayoyi suna nan burjik da yawa, suna nan da yawa. Muna gane ha? Suna nan ayoyi da yawa wanda suke nuna cewa sai ka so musulmai ɗan uwanka, sai ka gina so da ki akan la ilaha illallah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العقاب. To kaga tana da sharuɗa, sannan tana da abubuwan da suke warware ta kalmar shahada. Nan ba zan tsawaita ba. Za ga duk lokacin da aka yi maganar addini, sai yan bid'a su ce ai ahli sunna ba za su iya karanta littafin muktasar ba. Sai ka rasa menene a cikin muktasar da ba za a iya karanta ba. Za a ce maka karanta muktasar da larabi da komai, wai sannan ya zama malanta. In ka karanta tun daga ahlari har zuwa muktasar, a gurin malamai kai muƙallidi ne, ba malami ba ne, domin baka san addinin musulunci da dalili ba. Kawai ne ya ce ma za a iya yin kaza, za a bar kaza, za a iya yin kaza, za a bar kaza. Amma sai za su yi gori da wannan da suke ganin cewa wai suna da malaman da wai ahli sunna ba su da shi. Ni kuma nace na rantsi da Allah, na rantsi da wallahi tallahi billahi, duk littafin da wani dan dariƙa zai karanta a ƙasar nan, to muna da malaman da za su karanta wannan littafin, za su karanta wanda ya wuce wannan littafin ma. Abin da yasa wato shedan ne, wato ɗabi'ar shedan suka ɗauka. Yanzu annabi Adam da shedan waye fani? Annabi Adam. Amma da aka ce yayi sujuda ga annabi Adam, sai ce mai ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Haka yaji a ransa. Shi sa Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an yake cewa duk mutumin da kaga yana ji da kai, abu ɗaya ya iya, amma ya abubuwa abu ɗaya yake da shi, sauran abubuwa ya rasa su. Shedan wannan wutar yake gani a matsayin cewa kawai tafi ƙasa shine abin da yake da shi. Shi sa ganin mutum ɗan siyasa yana da girman kai wani, to na siyasa kawai ana zare shi daga siyasa shi ba komai ba ne. Wani kuɗi ne zai sa shi girman kai, kana zare shi daga kuɗi shi ba komai ba ne. Da haka abin da zai sa kai mutane girman kai, to suna da abin da ya fi wannan, amma baka sani ba ne. Shi sa Muhammadu Aminu Shinkiti yake cewa kuma wannan abin da kake ganin shi yasa za ka yi girman kai, to akwai abubuwa da yawa da suka fi shi. Shi sa Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce idan kuna so ku gane da wuta da ƙasa wanne ne yafi, ya ce mu kalli ɗabi'ar uwa. Wuta in ta shigo gida ta ƙone gidan da kayan gidan, ta ƙone mai gidan. In ta shiga gona ta ƙone gonar, duk inda wuta ta je lalata shi take. Yala mun gane? Amma ƙasa, ka gina gida ta rufa ma asiri, ka je kai ta mu'amala da iyalanka, ba wanda ya sani, sai dai an ga ka haihu a ce to wani abu kaza yake, amma ba wanda ya sai ganka. Ƙasa ta rufa ma asiri. Ka ba ta ƙwaya ɗaya ta ba ka ƙwaya 10. Kaga wannan duk karamci ne a wajen ƙasa. Ƙasa ce za ka mutu kowa yana son a rabu da kai, ita kuma sai ta karɓe ka, sai ta adana ka. To da haka da ƙasa da wuta ne fari, ƙasa ta fi, ƙasa ta fi. To wannan littafin muktasar ɗin, ko dai malamin nan bai karanta shi ba, domin akwai babu ridda a ciki, kuma a cike ce ya siffanta ridda da cewa ita ce kufrul muslimi bisarihin aka yi fada, aw lafzin yaktadihi aw fi'lin yatadammanu ka ilqa'i mushafin bi qadrin. Aka yi muktasarul khalil ya fada, ya ce ridda shine musulmi ya zama kafiri. Dan Allah, daga ran da musulmi ya zama kafiri ya warware la ilaha illallah ko bai warware ba? Kuma wannan warwarewa zaka iya fitowa a kai wani kai aiki da a fili da ma wannan warware ta ne, ko kuma kai wani lafazi da yake nuna cewa ka warware la ilaha illallah, ko kuma kai wani aiki da yake nuna cewa yin wannan aikin warware la ilaha illallah ne. Sai buga misali da cewa ka samu Qur'ani yanzu